Abdulmajid, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na 11. A littafin da ya gabata, littafi na 10 daidai, mun dakata ne daidai inda murmushi yayi tare da cewa, "Ba ki taɓa ganewa Hari, Allah ya ganar da ke," sannan ya wuce abin shi. Nan kuwa suka zauna sai faɗa suke ita da Lanti kamar masu ari baki. Ita kan Mashatu zamewa ta yi ta gida abunta tana nema musu shiryan Allah, don ta fahimci sun yi nisa har ma yau ba su san ma annabi ya faku ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. A Argungun Zabo zaman makoki aka yi, kowa ya zo ganin Ramla sai ma ya yi hawaye. Shi kam Abdul ganin abun ya yi yawa ya sa ya zame ya yi dawowarsa Yabo. Sai waya ya yi mamami cewar shi fa ya koma. Kwanansu 5 har birnin lafiya sun je, inda dangin baba sun yi farin ciki da ganin Ramla da aka yi, in ma iya baki ne can musu. A kwanaki mami ta samar ma Ramla passport, suka yi flight sai Kedi, don ta bar su suna inda nan ne saboda school. Inna kuwa ji ta yi kamar ma a bar mata Ramla, sai dai fa ba dama hakan. Sauƙinta ma yanzu matar kawun Mansur na nan tana ɗebe mata kewa, don ya dawo ya yi aure har ma ya samu haihuwa, ya haifi ɗiya mace. A yau ne mutanen Yabo suka shirya ma Abdul walimar girmamawa, sun yi ƙoƙari sosai. To, ai dai Abdul ɗin ne na mutane ne, kowa nashi ne. Sun ba shi kyaututtuka sosai, haka ya baro Yabo cike da kewar garin, dan ma Adam a ɗan zaman sannan ya saba da su, su ma dai ba su so tafiyar tashi ba, sai dai fa ta riga da ta zama dole ne tafiyar. Sai da ya yi biya ta Kilgori ya ɗauki Arɗo, sannan suka biya Sokoto suka sallami Alhaji Sada tare da ɗaukar Hakim suka nisa hanya. Ramla da ta ruɗe da ganin Argungun ta ɗauka ƙarshen kallo kenan, ashe kallo na gaba, balle ma ta ga jirgi. Ai gigi cewa ta yi, sai da mami ma ta riƙe ta a kafaɗar ta aiko ta ƙanƙame ta. A a ashe da sauran rigima da jirgi ya tashi kuwa. Sai kawai ta kama ta rufe idonta, ta kama rufe baki tare da ɓoye mata fuska a cinyar mami, nan ta fara baccin tsoro. Suna sauka direba ya zo ya ɗauke su, nan fa kallo ya sake komawa ga Ramla. Ido na kallo, baki na kallo, hanci na kallo, duk abu ɗaya suke. Garin gwamna ashe ma na Argungun wasa ne. Lokacin da suka isa gida nan ma wani sabon kallo gurin ganin furanni ko ta ina, sai kallon kalolin furanni take yi. Ita dai mami sai dariya take mata, ganin abun ba na karewa ba ne yasa mami ta ja hannunta tana faɗin, "Ramla, mu je ki huta, ai idan ma kallo zaki har sai kin magaji tun da dai kin zo kenan." Kunya ta ji ya kama ta, ta yi smiling. Su ABJ da Husna ne suka fito a guje suna faɗin, "Oyoyo mami." Dama ta kira nanin su ta gaya mata dawowarta. Jin tsayuwar mota yasa suka fito turu suka tsaya suna kallon Ramla. "Mami, wannan wace ce?" cewar Husna. Janyo ta zuwa jikinta ta yi tare da faɗin, "Sannu sannunku sarkin surutu. Babu ko sannu da hanya sai tambaya ko? To anti Ramla ce. Ita ma kanwar anti Niyal ɗinku ce." AGB zai yi magana ta ce, "Enough kid, ku bari mu huta mana Mrs. Ax." Ita ma Ramlan kallo take gwanin ban sha'awa take kallon su. Sun haɗe cikin ƙananan kaya, sun yi kyau 'yan birni da su. Rike mata hannu da wasu na ta yi tana murmushi, "Anti Ramlan, mu je." Ita ma murmushi ta yi mata, ciki suka shiga. AGB na riƙe da hannun mami. Da murna in nakan da ya ta tarbe su, nan suka baje a falo, su suna sai surutu suke ma Ramla. Abinci in nakan da ta gabatar musu, bayan sun ci abinci suka yi hamdala. Ɗakin ne almami ta buɗe ma Ramla, sannan ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komai na ɗakin. Wanka ta yi tare da ɗauro alwala. Gefen wardrobe ɗin mami ta nuna mata na kayanta, ta buɗe daga sama har ƙasa cike da suturu. Wata atamfa ta ɗauka ta aje a gefen gado. Gaban mirror ta je ta yi shafe-shafe tare da fesa turare, fauda kawai ma ta shafa sai lip gloss. Kayan ta saka. Juyi ta yi gaban madubin tare da sakin murmushi har da rufe fuska da tafin hannuwanta. Yau Ramla nita a birni cikin daula, ba bugu ba bacci sai lallashi na. Ita kaɗai ma ke sambato, murmushi take wanda ni kun san bana gane irin yaren Sokoto. Allah na gode maka. Da duma ta shimfiɗa ta yi sallah sannan ta fita falo. Da kallon sha'awa mami ta bi ta, ita ma da alama yanzu ta fito. "Iye, yar gidan mami, har kin fito? Ba za ki bacci ki huta ba?" Murmushi kawai ta yi don ma bata san ma ta yi magana.
Har an mata dariya ba. Zama ta yi ƙasa ta ce, "Mami, ina wuni?" "Lafiya lau 'yata, ya gajiya?" To kawai ta ce. "Ki saki jikinki kin ji Ramla? Nan ma gida ne kamar inda babba. Ni mamanki ce kin ji ko? Ga ƙannenki nan." "Yawwa mami, kika ce anti Ramla ita ma antin mu ce to ita take. Ya aka yi to mu ba mu ganta ba sai yau?" Oh Abdul Jabbar rigima. Ba ga ta nan kun ganta yanzu ba, bari dai in anti Asma'u da nake nuna muku hotonta ko? Kun gane ai. A tare da Husna suka ce, "Eh, an ganta mami." Kai ta jinjina, "Eh, kuma wannan ‘yarta ce, kun ga kenan ita ma antinku ce ko?" "Eh mami," suka faɗa tare. Gata sosai Ramla ta samu gurin mami, ga su suna su ma suna nan nan da ita. Gari aka zaga da ita, ta sha kallo kamar idanuwansa su cire su faɗo ƙasa. Tun tana ɗari ɗari har ta sake da su, haka za ta yi ta biye musu, ta biye masu suna, su yi ta wasan su da hira. Maganar ta daɗi take musu, su yi ta kwaikwayonta, suke cewa ta koya musu yadda take magana. Mami daɗi take ji a ranta ganin yadda ta saki jiki da su. Haka take ta saka ta a gaba su yi fira kamar ma ƙawarta. Dama haka take da 'ya'yanta, tana jan su a jiki. To, sai dai mun ja yaranmu a jiki, mun kuntso su, mun kawo su kusa da mu. Sannan za mu gane damuwarsu har ma mu samar musu mafita a rayuwarsu. Yin watsi da su ko ɗaure musu fuska shi ke kai su ga faɗawa halaka. Allah Ubangiji ya datar da mu kuma ya ba mu sa'a kuma ya ganar da mu iyaye. Karfe 4 daidai cikin kedi ta yi musu, Hakim suka fara saukewa sannan suka ƙaraso gida. Tarba sosai suka samu guri mami don tun safe suke kicin ita da yaranta, dama ita dai tana gida, ita ke shiga da kanta kuma tare da yaranta saboda su koya. Ramla da yake akwai kaifin basira ga tambaya, tuni ma ta fara gane makamar aiki irin ma na birni. Dama ta iya na ƙauye kan tun da ita ke yi ma gidansu. Baffa ya ji daɗin yadda ya ga laftinsa ta saki jiki, tana makale da shi sai firan birni take mishi, dama Ramla ba dai surutu ba. Abdul kam tun da suka yi lunch ya yi sallah ya koma ya kwanta. So ko gaisawa ma ba su yi ba. Baffa ne ma zaune da mami suka fita. Ai suke fira. Ƙaramar jakarsa ya ɗauko ya fito da takardu da ya miƙa wa mami. "Amina, wanga takardu ne da suka shafi gadon Ramlatu da naku na wajen Asma'u. Sauran takardun haihuwar Ramlatu ga su nan dai, ku yi mata abin da ya dace da su. A yi mata komai na ɗaki irin naku na nan idan za su yi. Kuma don Allah kada Ramlatu na ta zo gare mu nan kusa. Ni zan rinƙa zuwa da kaina ina ganin ta." Takardun ta duba, kuɗi ne masu ɗan dama. "To babba, ban katse maka hanzari ba, amma ni a nawa tunanin tarewar Ramlatu ba yanzu ba, karatu nake so ta yi sannan ta ci gaba. Idan aka yi la'akari da ƙarancin shekarunta, duka duka shekarunta ba za su wuce 14 ba. Ta yi kaɗan da aure, ta yi karanta. To a nawa tunanin da in siya mata shares da kuɗinta kamar yadda dai ne masu Nihal. Ni zan ɗauki nauyin karatunta, sa'annan Nihal ce. To ina dai tunanin kai ta school ɗin su Nihal ɗin ne, amma ya kake gani? Ka san abu da shawari." Murmushi yayi, ya san karatu shine babban burin Ramla, duk kuwa da Hari ta tauye ta, ya san hakan zai saka ta farin ciki, amma kuma ai aure ya wuce komai, hakan na nan. "Amina, amma ba kya tunanin in aka yi haka an tauye shi Abdulmajid ɗin?" Ta san Abdul na buƙatan aure don tun yana shekaru 18 ke fama da ciwon mara, wanda ke nuni da shi mai ƙarfin sha'awa ne. To amma ai ita Ramla za a cutar da ita, abinda ba za ta so ga Nihal ba. So duk ɗaya da Ramla gunta. Me ma ta sani da aure as 14? Kuma ma tashin ƙauye tana buƙatar wayewar kai da ilimi. "Baba, bana tunanin akwai matsala, amma za mu dai yi magana." "To ai dan ma dai kuna nan binni ne, amma ai wanga Ramlatu ta isa zama ɗakin miji." Murmushi dai, haka ake a ƙauyuka, shi yasa ma zaki ga ana ta samun matsala da wasu yaran akan auren wuri. A ji haihuwa ita haihuwa yarinya ta je ta haihu ta ci gaba da yoyon fitsari, wasu cututtuka ma a ƙarshe su kama yarinya. Mijin ya ji ba zai iya zama da ita ba, kawai ya sake ta. A mai da yarinya bazawara 'yar ƙanƙanuwa, ga kuma ciwo, ga yara da ƙananuwan shekaru. Jinjina kai yayi alaman gamsuwa, dan shi kanshi an sha kawo mishi irin waɗannan cases a garin Kilgori. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa, ya ba ta goyon baya 100%. Washe gari ya koma cike da tsaraba har da su na Hari. Mami ta kira Abdul sun tattauna game da karatun Ramla, dama shi ma tunaninsa kenan, to shi me zai yi da ita a hakan?
Ko ƙirjin kirki ma babu a ƙirjinta. Ai baya ma tunanin ma ta san ma me aure ko kuma wasu abubuwa. Ƙaunarta yake amma ba dan wani abu ba, shi dai baya kallon wani abu nata. Sun yanke idan an yi hutu, tun da third time ne ake, sai a kai ta JSS3 tare da Nihal, tunda tana saurin ɗaukar abu, kuma zai ci gaba da yi mata lesson kafin ma shi ma ya fara aikinsa. Zai fita ya ci karo da ita ta shigo, tsayawa ta yi tare da cewa, "Ina wuni?" Hararan wasa yi mata. Ba zan amsa ba. Bayan ma kin manta da ni da karatunmu, kin ma manta da ɗan binni mai glass." Dariya ya bata a yanayin yadda ma yi maganar. Taɓe baki ta tare da cewa, "La ya Abdul. Baka barin sunan ga ko?" Tana turo baki. Shi ma dariya, "To ai ke kika saka min." To na ɗebe maka. To ‘yar ƙanwa ta Ramlatun Baffa. Ya maganan karatunmu? Yauwa ya Abdul, mu ci gaba. Allah kina so in saka ki a makaranta? Gida ta ɗaga mishi tana murmushi. La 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 yarinyan nan. La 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 yarinyan nan. Ni kike ɗagawa gira? Tare da zare ido har da kama baki. Sunna kai ta yi dariyan ta ƙasa ƙasa. Yo ai eh nuhina. Dariya yayi tare da lakace mata hanci. Ba sakkwata kawai. Turo baki gaba tai, kai ma ai. Murmushi yayi yana feeling special. Ai zaki koya mun. Korido ya bi ta tare da faɗin, "Jira ni ina zuwa." Dawowa yayi da wata ƙaramar leda mai kyau. Saƙo ne daga Zainab, ta ce ta taya ki murnar aure. Cikin zumuɗi ta ce, "La, anti Zainab tana nan, tana ina?" Harara ya mata, sai yanzu kika tuna ta, tana gidansu. Rungumo ledar ta yi tana dariya. "Yaya, ka haɗa ni da ita ta waya in yi godiya." "Tau," ya ce tare da cewa, "Je ki nuna wa mamanki." Da sauri sauri ta ciki tana murmushi. Binta yi da kallo tare da shafa sumar kansa yana murmushi, sannan ya wuce ɗakinsa. Cikin farin ciki ta shiga nuna wa mami gift ɗinta. "Iye kai madalla, kin ga ko yar cas da ita za ta yi miki kyau. Kin gode? To je ki ki aje kayanki." Da yake mami ta san da labarin Zainab ɗin, gaban madubi ta tsaya tana gwadawa, ta yi kyau a wuyanta. Gwani ban sha'awa, sai juyi take tana dariya ita kaɗai, dama Ramla ba dai son kwalliya ba. Da daddare bayan sun yi dinner suna zaune falo suna kallon TV a gaba. Duk wani attention ɗinta ya tattara ya koma can gaban TV. Gani take kamar ma mutanen fitowa za su yi saboda girman TV ɗin, gashi kuma ta zauna dab da ita. Su suna kan rabi ne kallo rabi a samin, mami kuwa na kan kwamfuta tana aiki. Abdul ya shigo har gaida mami ma, su suna ma suka gaida shi. Ramla kan bata san ma ya shigo ba. Dab da ita ya je ya saka waya a hannunsa. A'a, dab da ya je waiwaya mata hannunsa a gaban idonta. "La ya Abdul, yaushe ka zo?" "Ina kuwa za ki sani, duka imanin ki ma na wacin. Kinga, ki daina zama kusa da TV haka, kada ya bata miki ido." Dariya mami tai, ai Ramla tawa ne da kallo. Taɓe baki yayi, aiko daga yau ma za ta daina, dan gobe ma za mu fara ma lesson. Ya zuba mata textbook da lesson book da sauran instrument a gabanta. Haɗawa ta yi ta rage, amma babu maganar dainawa, ba za ka ma fara wannan magana ba, sai dai a rage mata kaɗan. Kai ma dai ka faɗa ne ka sani ba zai yiwu ba, mami ta faɗa. Ita kam Ramla ganin littattafai birjik a gabanta haka ta manta ma da maganan kallo, sai ta ba littattafan da ke gabanta take taɓa su tana murmushi. Yadda take son karatu aiki za ta ma iya daina kallon. Kullum da safe da maraice suke lesson, wata rana ma har da su suna ake yi idan ma ba su je gurin lesson nasu ba. Islamiyya kuma da rana suka yi a nan ta unguwar tasu suke zuwa mai haɗe ma da tafis. Uniform ɗin hijab ne har ƙasa. Gadin suka shigewa suke lesson ɗin, idan ma aka gama ta koya masa sakwatanci. In yana ta yi, in tana yi, idan yana yi sai ta yi ta dariya, bai iya ba amma shi wai a ya dage hakan ya iya, musamman ma in ya ƙare mata sai ya ce ke ke hiyinta, wai ta gane yake nufi. Aiko dariya take har da ma riƙe ciki. Shi ko kallo yake binta da shi, komai ta yi burge shi take, shi dai yana ƙaunar Ramla, amma ai dole ya so ta ko dan ma ƙaunar da Aunty Asma'u ta nuna masa a rayuwa. Zuwa yanzu kam ta fahimci abubuwa da yawa, dama ga ta da saurin gane abu, har turanci tana ji, sai dai ba ta iya mayarwa ne. Maths ma haka take Tana ganewa sosai. A General Hospital ta Kaduna Abdul ya nemi aiki, dama neman ma'aikata suke so, nan take suka bashi offer. Hakim ma a nan ya nema, shi ma dai sun ɗauke shi, so ana tare dai har yanzu. Kullum suka haɗu zai tsokanarsa ina 'yan renonsa. Banza yake yi masa, wata kuma ya ce mishi ka ji da shi, ai ni na ji daɗi ma tunda ina da 'yan renon, kai fa ba wadda mata ta taya ballantana ma a yi. Dariya yake tab. Taka ake ji, ai ni matata unique ce. Taɓe baki yake, mun ji, za mu gani ai. Tuni aka kammala ginin asibitin, an zuba komai na amfanin asibiti, sai dai fa ya ce sai ya ƙara samun experience tukun zai buɗe ta asibitin. Ranar da aka yi hutu Nihal ta dawo, tana ganin Ramla nan fa murna fa ta ƙaru, dama mami ta yi mata waya gurin malamin su ta gaya mata komai. Nan da nan suka sarƙe kamar dama sun san juna, Parrot ta haɗu da Parrot don kowace ba baya ba, musamman ma Nihal ga barkwanci kamar Yusuf. Nan ta shiga bata labarin makaranta. Ramla sai murmushi take tana imagine irin gata a school. Irin gata nan a school ana damawa da ita a hostel suna shagalin su. Oh, ji take kamar ma a ce gobe za a koma, duk ta bi ta matsu ta ganta da uniform a school kamar yadda take ganin yara da safe idan sun je kai su suna. Kaga yara da uniform kala kala, kowa tsaf da shi zai je makaranta, shi yake burge ta ba kamar ƙauyen su ba. Da sai ma can suke zuwa ma kuma sai rana ma ta fito muraran ma wani ma sai yayi sati ma bai je makaranta ba, kuma ma babu wani ƙwaƙwaran dalili. Yanzu Abdul ya rage zama gida, tun safe idan ya fita sai shi da yake dawowa. Wani sa'in kuma in yayi fitar ma sai maraice ƙarfe 10 yake dawowa, shi yasa ma ba su cika haɗuwa ba. Lesson kuwa ya dawo end of week. Yanzu girkin gida suke, sun hutar da Inna Kande da Mami. Komai sun iya, dama ita ne ta iya tun can. Ramla ma yanzu an expert. Hutu ne ya kusa karewa, hakan ya sa Mami ta je school ɗin su Nihal. Ta nema mata ta je school ɗin ta su Nihal ɗin ta nema mata, suka ce a kawo ta a yi mata interview. Sun yaba da ƙwazonta, JSS3 suka saka ta kamar yadda mamin ta buƙata, aji ɗaya da Nihal. Uniform da housewares suka bata, nan ma house ɗaya aka aje su. Provision sosai mami ta yi musu, komai nasu a haɗe. Shi ma Abdul ya daɗa musu. Husna ganin tulin kayan da aka jibga musu yasa ta ce ita ma haɗa da ita a kai su tare. Dariya suka yi mata, mami kuwa ta ce kwantar da hankalinki baby na 'yar ƙanwa. Ai ke naki lokacin dama nasu zai komai da komai, ko school taki ta daban ce. Dariya ta rinka yi tare da yi musu gwalo. Dariya kawai suka yi idan ma sun san baho ne. Baho mami ta maida ta. Satin da aka koma Ramla ta matsa a kai su, haka dai aka tattara aka kai su. Bayan mami ta sambaɗa musu kashedin kada su faɗi Ramla matar aure ce, musamman Maniyal don ta santa da mugun surutu. Ita Ramla har ga Allah mantawa take da wani aure, sai sha'anin gabanta take. Tau, yan boarding dai an isa, kowace wainar za a toya a can boarding school. Na san kuma kuna son mu tafi boarding school ɗin nan fa ko? Yau ma kamar kullum mami ta fito za ta je ofis, sai ganin motar Abdul ta yi alamar ma bai fita ba. Mamaki ya kama ta dan a tunaninta ma ya fita tun ɗazun, dan dama bai cika tsayawa ya karya ba. Ciki ta koma can kan bed na hango shi yana ta murƙususu, cikin kiɗimewa ta isa gare shi. Menene Abdul? Me yake faruwa? Subhanallahi, subhanallahi, me yake faruwa? Cikin muryan wahala ya ce mami ciki na marata, mami, mami ciwo suke min kamar su balle. Tallafe kansa ta yi ta ɗora akan cinyarta tana shafa masa kan cikin tausayawa ta mace masa. Ka ko sha maganin ka Abdul? Kai ya ɗaga mata alamar eh, cike da tausayinsa ta ce kuma har yanzu ma bai daina ba? Nan ma dai kai ya amsa mata. Ɗaga shi take son ta yi, mami ba zan iya tashi ba, wayyo Allah. Dan samu ruwan zafi ki dan danna min gurin, wayyo mami. Cikin hanzari ta ɗebo a plus tare da ƙaramin tawul, sannan a hankali ta shiga danna mishi kan mara. Tun yana ƴar ƙara yana lumshe ido har ma ya rufe shi rub, sai saukar numfashi mami ta ji alamar ma ya samu bacci ya sace shi. Gefe ta zauna tare da tallafe kumatu ganin yadda ɗan nata ke shan wahala, kuma ta san maganin abun amma ta zuba mishi ido. To amma me ma mafita? Har ga Allah idan ma ta bashi Ramla yanzu cutar da ita zai yi, don ma ta yi kankanta a wannan sabgar, kuma ma hakan ma na nufin ma barin boarding, kuma a shekarunta Aka haɗa mata karatu da aure, an cutar da rayuwarta. Idan kuma aka cire ta, ita ma cutarwa ce. To me mafita? Ta faɗi haka ne a fili a zahiri. Ta daɗe tana sakawa da warwarewa kafin nan wani tunani ya zo mata. Murmushi ta yi ganin ma ta samo mafita. Sai tu ya farka, jikin nashi ya ɗan saki gaba ɗaya, ciwon ya rage sai kaɗan ya rage. Kusa da shi ta zo ta ɗan tana ƙoƙarin tana ɗakin dawowar su ABJ ne fitar da ita, ta sallame su suka wuce lesson, ta yi sallah sannan ta dawo. Ofis ma ana ta kiranta sai excuse take ta basu. Abdul, ka tashi, sannu, ya ƙarfin jikin? Murmushi yayi yana ƙara jin ƙaunar mahaifiyar tasa a ran shi. Da sauƙi mami, kina nan ma baki fita ba? Ba zan iya fita ba Abdul, kana wannan halin. Mikewa ya tare da rungumota. Love you so much, mami na. Ita ma peck ta yi mishi a kumatu tare da shafa sumarsa. Bari in yi wanka mami. Fresh up yayi sallah. Tea mai kauri ta kawo mishi tare da farfesun hanta wanda ya ji kayan haɗi ya yi daɗi. Kaɗan ya ci sannan ya sha tea tare da shan maganinsa. Zama ya kusa da ita. Abdul, ta kira shi. Ɗagowa ya yi. Na mami, ya labarin Zainab? Jim yayi dan shi har ga Allah ma ya manta da wata Zainab. Tana nan mami, wani abu ne? Ba ta yi aure ba? Eh, gaskiya ban ji ba. In har dai baka da wata wacce kake so bayan Ramla, to ka je ka nemi auren Zainab. A firgice ce, mami, neman aure kuma? Zainab kika ce fa? Haka ne Abdul kuwa. Kai kanka ka san dalili na na yin hakan. Ba zan iya baka Ramla a yanzu ba. Haka ma ba zan iya ci gaba da ganin ka a wannan halin ba. Kuma ban yi dan rashin adalci wa Ramla ba. Na san ko ita ta ji za ta fahimce ni. Da kai a matsayinta ita kuma a matsayinka. Iya abin da zan yi kenan in har hakan ya kasance. Jinjina kai yayi cikin gamsuwa da zancen nata, sai dai ta ina ma zai fara tambaya da yi ma kansa kenan. Sallamar Hakim ce ta katse sa, yayi ta kiran waya shiru, shine ya biyo ya ji lafiya. Gaisawa suka yi da mami tana tambayin iyayensa sannan ta wuce. Kusa da shi ya zauna, wai ya haka ne yau ba a ganka ba? Ba a kuma ji ka ba. Menene? Ina ta kiran wayoyinka ma kashe. Ya mutsa fuska yi. Ka bari kawai, ciwon ne wallahi ya zagayo. Na yau is too pain. Maganin ma kamar ma ban sha ba wallahi. Na jikkata fa. Sai yanzu fa nake tashi. Ga mami ma ko fita ba ta yi ba yau. Cikin tausayawa da kulawa ya ce, ayya sannu, to ya jikin naka yanzu? Not bad. Da sauƙi, ya faɗa ya lumshe ido. Haka za ka yi ta zama Abdul, bayan ka san maganin matsalarka, fi sabilillahi dan Allah. Maganar da muke yi da mamin fa kenan. Wai in nemi auren Zainab. Murmushin jin daɗi yayi, best way. Kai gaskiya mami ta yi tunani mai kyau. Girgiza kai yayi, ba za ku gane ba ne. Ni fa ba mata, babu maganar mata biyu a tsarina. Ni Ramla is okay for me. Dafa shi yayi, come on my friend. Sau nawa muke tsara ma rayuwar mu wani abu daban kuma ba shine tsarin Allah ba. Kuma ma ita Ramla ko da ma baka ita aka yanzu, I believe babu abun da zaka iya mata, cause kana santa kuma tausayinta kake ji as her age. So as an advice, ka yi amfani da wannan damar da ka samar ma kanka lafiya, and then in ma son Zainab ne baka yi, sai ka nemi wacce ma kake so, ba dole sai ita ba. Mu'allin Shahid, kai aure don Allah ka ji? Tabbas gaskiya ya faɗi, Ramla is too young, so ba zai so cutar da ita ba. An shi ƙaunar ta yake so, yana so ma ya ci gaba da ta ci gaba da karatunta. Ilimi shine gishirin rayuwa, sai da shi ne ma za ta san ma yadda ma za ta zauna da shi ma. A nan ya yi na'am da shawarar abokin nashi, shi baya ma tunanin ma matsala daga Zainab dan ya san ma tana matuƙar ƙaunarsa kuma ma tana son Ramlarsa, so shi kaɗai ma ya isa ma ya sa ma ya koyi son ta koda kaɗan ne. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa a cikin al'amuran rayuwarsu. Ɓangaren Zainab ko tun ranar da Dr. Majid ya gaya mata aurensa take ƙoƙarin yakice shi a ranta, sai dai fa abun ya fuskara kullum iya tana bakin ƙoƙarinta kuma ƙaunarsa ƙara sabuwa take ƙarƙar. Shawarar maminta ta bi, duk lokacin da abun ya dame ta sai ta dangana shi da Ƙur'ani. Ta ci gaba da karatun Ƙur'ani tana roƙon Allah sosai take jin sauƙi a ranta. Hakan ya sa ta fara kula wani ɗan uwanta da ke nacin santa ce ma. Amma ba dan tana jin son shi ko da kaɗan ba, don so ɗaya ne ma take masa kuma tak.
Shine na ɗan uwanta ne shi. Sannan kuma wanda take so, take ji tana son sa a cikin ranta, shine Dr. Majid take mashi. Don shi ne kaɗai take gani a matsayin namijin da za ta iya rayuwar aure da shi. Amma kuma hakan bai hana ta kula Walid ɗin ba, don tana da yaƙinin tun da dai yana ƙaunarta zai kula da ita ita ma. Ba dole ka rayu ma da abin da kake so ba, kai dai kawai dai ka so ma mai son ka. Shi yasa ma take kula Walid ɗin, amma in ba haka ba wallahi tallahi babu dalilin da zai sa ma ta kula wani namiji a rayuwarta. Yau ma zaune take da dawowarta kenan daga hospital, ko uniform nata ma bata cire ba, ta ji ƙarar wayarta. Dr. Majid, ta faɗa tana zara ido. Dan rabonta tun ranar da suka yi wayar nan shine last 5 months kenan, a tunaninta ya ma manta da ita. Ita kuma ta kira shi. Tana kiransa ne saboda bata san ma abin da ita ta daina kiran shi ne saboda ba ta son abin da zai ci gaba da tayar mata da hankali, shi yasa ma ta nisance shi gaba ɗaya. Duk da murmushin farin ciki da take yi, don har ga Allah ta ji sanyi a ranta, amma sai ta samu kanta da ƙin ɗaga wayar. Shi kuma tunanin ba ta kusa da wayar ne yasa ya ƙara kira, nan ma sai na dab da tsinkewa ne ta ɗaga. Sallamarsa ce cikin muryar nan tashi mai saka ta cikin jin daɗi. Ji ta yi ma kafin nan ta ansa, tana cin magani kamar a gabansa take. Tambayan mutanen gida ya fara da kuma yi mata ya bayan rabuwa. Lafiya, ta ansa a taƙaice. San ma bai kawo komai a ransa ba ya ce, "Zainab, ina so ki bani aron hankalinki, magana mai muhimmanci za mu tattauna." "Ina ji," ta faɗa in short. "Ok, magana ce ta aure, in har ma kin aminta ina so mu ƙulla dangantaka ta aure." Aure, ta maimaita a ranta. Anya Dr. Majid ne kuwa? A fili. Yi ta yi ma kamar ma ba za ta ansa ba har sai da ya ce, "Kina ji na kuwa?" "Eh, na ji mai kace. Sai dai sorry to say, ba na burin hakan." Mamaki ne ya kashe shi, wai Zainab ce kuwa mai ƙaunar tasa? Ita ce take wannan maganar kuwa? "Me yasa ma kika ce haka, Zainab?" "Nothing. Ba na dai ra'ayi ne, so sai an jima." It ya ji ta katse wayar. Sororo ya bi wayar da kallo yana mamakin Zainab ce kuma? To amma ai muryanta ne. Dogon tsaki ya ja. Aikin wofi. Har ma kin isa? Ita kuma ta yi hakan ne saboda ta ƙwatar wa kanta ‘yanci, in har gaske yake zai bibiye ta. Lokacin da ya gaya ma Hakim dariya yi. To kai ka ɗauka sauƙi ne da shi, dole ta ƙwaci fa ‘yancinta a hannunka tukun. Siririn tsaki ya ja tare da taɓe baki. Dama dai son ƙarya ne ma take masa. Tana son ta samu wani abu ne kawai wallahi. Danne dariya Hakim ya yi, "Haba malam, ai saurin fushi ba naka ba ne, aure fa kake nema. Ka yarda da ni? Na san tana son ka. Kai kanka ka san ma da hakan, so dan abin da ta yi maka ya ma fi gaban yaudara. Just be patient. Ita ma mace ce, so dole fa ta ja aji irin nasu, musamman ma idan ka duba ma yadda kai aurenka ka ƙyale ta. Hope ka fahimce ni." Aiko sai dai ta yi ta yi ta yi can mata. Da ƙyar dai Hakim ya lallashe shi ya ce ya ji wasa wasa fa Zainab sai gara shi take, dan yanzu kan yana kiranta kullum ma yana lallashin ta ko dan ma cika umarnin maminsa da samarwa kansa lafiya. Har sai da Hakim ya saka baki sannan ma ta sassauto. Shi ya bata labarin yadda aurensa ya kasance da yadda ma suke da Ramla da kuma makarantar da aka maida ta. To kin ga ko to ai abun a tausaya masa ne ko don ma lalurarsa, sannan ma yana son ki Zainab, ki kwantar da hankalinki. Ko nacin da yake miki ya ishe ki shaida. Nan take tausayinsa da sabuwar ƙaunarsa suka mamaye mata can cikin zuciyanta. Nan ta gaya masa ta amince so su zo kawai su samu dadinta. Ita da kanta ta gaya ma mominta yadda suka yi, ta ce, Ke gani ko Zainab? Na gaya miki ai, idan rabonki ne zai zo har inda kike, dama haƙuri ne kawai dai idan ma ba a saba ba." Jinjina kai kawai ta cikin farin ciki. Mamin suka gama yadda suka yi kuma cikin satin suka je Sokoto. Babanta ya tarbe su cikin karamci da yake ya san Alhaji Sada, nan take ya ce su turo kawai magabatansu. Tare da Hakim suka je inda Alhaji suka yi mishi bayani. Har Kilgori suka je inda Baffa shi ma suka yi mishi bayani. Ya yi na'am kuma ya ce da shi ma za a je neman auren. Daga nan dai suka wuce garin Argungun. Baba ya ce tunda dai yana da babansa Mansur ya je masa. Ita kuma Inna ta ce kishi take taya Ramla. Nan dai suka yi ta wasan kaka da jika, kuma kun sani ba sai an faɗa muku ba yadda suke yi idan za a tafi neman aure, sai su ce za a musu kishiya, bayan kuma su kuma ko tafiya ma wani za ka kalla da kyar suke tafiya.
Ko ɗaura zani ma bata iya ba ma, da ka kalla ma ta ɗaura zani, ɗaura ɗan kwali ma sai ka kalla ta wani irin ɗauri, kuma sai ta dinka ce muku wai in da ku tafi neman aure wai sai su ce wai za a musu kishiya, ko wanka kai da ka fita sai su ce wai za mu. To ku ɗin nan ku kuna tunanin ku mata ne, ku sofi ne za ku ce wani ku mata. Sun je an tsaye da rana wata 3 masu zuwa aka saka, sun yi komai da komai na al'ada da arɗo aka yi komai. Haka suka ci gaba da soyayyarsu da Zainab, duk da shi ma ba wani jin taronsa yake ba. A dai rashin uwa akan yi uwar ɗaki, in ji masu iya magana. Zainab kuma ta dage da kula da shi da nuna mishi sabon salon soyayya, don ta sha alwashin sai ta koya mishi santa, sai ta samu gurbi a zuciyarsa ko da ma bai kai na Ramlatun ba. To, yadda ni ma na sha alwashin insha Allahu sai mun kai ƙarshen wannan soyayya ɗin, da ni da ku za mu ta tafiya a haka har sai mun je ƙarshe insha Allahu. Shi yasa kuma na ce muku to mu har kuma je kawai a littafi na gaba fa, ba a nan ba fa, nan kan mun tsaya kenan. Littafi na 12.